Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau, insha Allahu, za mu yi muku bayani akan wallet wallet da kuma exchanges da ya kamata a ce mutum yana da su domin yin wannan harka ta cryptocurrency da kuma arbitrage trading da ake yi. So akwai mutane da yawa da suke tambayan mu akan cewar wanne wallet ya kamata su yi amfani da shi, ko kuma in mutum zai yi abu kaza wacce wallet ce, ko kuma da wacce exchanger ake abu kaza. So shine muka ga ya dace a ce mun yi listing ɗin exchanges da aka ɗan fi amfani da su, waɗanda dai muka sani. Kamar yadda kowa ya sani, irin waɗannan abubuwa suna da yawa, akwai exchanges da yawa, akwai application da yawa wanda da yawa ma ba mu san su ba, waɗanda kuma duk ana irin wannan harka da su, wato ana harkar cryptocurrency da kuma harka ta arbitrage. So shine muka ga ya dace mu yi wa mutane bidiyo. Wannan bidiyo zai taimaka wajen amsa tambayoyin wasu game da yawan tambaya da ake yi akan cewar wacce wallet ce take kaza, wacce ce ba ta kaza, ko kuma da wacce wallet zan yi amfani. Kuma kamar yadda kuka sani, wallet wallet ɗin suna da yawa, wasu iya na crypto ne, wasu kuma wallet ne na financial institute kamar su irin su Opay haka, su Evercent. Wasu za ku ga ba na crypto ba ne, kawai wallet ne na normal currencies. Sai dai za ka ga akwai kuɗaɗen wata ƙasar, wata kuma za ka ga iya kuɗin ƙasarka ne. So duk iri-irinsu insha Allahu za mu yi bayaninsu a taƙaice, sannan kuma za mu yi amfani da Play Store domin mutane su ga icon ɗinsu. Sabida wani lokacin idan ka shiga za ka ɗauko application, in ka rubuta sunan sai ka ga application ɗin ya fito da yawa kala-kala mai suna iri ɗaya. To shi isa muka ga ya dace a yi amfani da Play Store yadda mutane za su ga icon ɗin. Za mu nuna muku wannan wallet mai suna kaza, ga icon ɗinta, wannan ba nata ba ne, wannan ne nata. Kuma wasu wallet ɗin da yawa za ku ga na forex trading ne, wato forex brokers ne, amma kuma su ma ana yin amfani da su wajen harkar cryptocurrency, wasu daga ciki ma ana amfani da su wajen yin arbitrage. So kar in cika ku da bayani da yawa, bari mu tafi kai tsaye mu fara nuna muku wallet da ya kamata a ce mutum yana da su, wanda ya kamata a ce mutum ya yi downloading ɗinsu, ya installing ɗinsu domin yin wannan harka. So da farko dai za mu fara da wallet wacce aka fi sani, wacce ita ce the largest wacce ake hada-hada ta cryptocurrency, don kusan kuɗin kowace ƙasa akwai shi a wannan wallet, wacce za ka iya hada-hada da su 'yan ƙasar, sannan kuma za ka iya siyan kuɗi na ƙasar, za ka iya siyarwa, za ka iya kai biyan su da kuɗin ƙasarsu domin yin transaction na P2P, wato Binance kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu tafa sunan Binance sai ku gan wallet ɗin da kuma icon ɗinta da kuma wannan ɗinta. So gashi nan kamar yadda kuke gani, gashi nan na rubuta Binance. Wannan shine sunan wallet ɗin, gashi nan ya fito a sama na farko ɗin nan, Binance BTC NFTs ɗin nan. So gashi nan na taɓa ta. So wannan shine icon na Binance kamar yadda kuke gani, ga icons ɗinta nan, sannan kuma gashi nan ina da ita amma ta samun update, zan iya yin updating. So wannan shine icon na Binance. In ka shiga za ka ga review, me mutane suke faɗa a kai. Shi ma wannan yana taimakawa wajen downloading ɗin application a Play Store. Duk lokacin da za ka yi downloading ɗin wani app, idan ka shiga sai ka shiga review ɗinsa da starring ɗinsa, ka ga me mutane suke faɗa a kai. So idan application ɗin yana da kyau, in ba shi da kyau, duk za ka gani. So sai abu na gaba, bari mu sa sai kuma crypto.com, wacce ake kira CDC. So ita ma gashi nan mun rubuta. So kun ga kamar wannan crypto.com da muka rubuta, kun ga ba ita ce ta fito a sama ba, kun ga wani Octa FX ɗin nan. So shine dalilin da ya sa daman muka ce bari mu nuna muku. So wannan shine icon na crypto.com kamar yadda kuka gani, kun gan shi. So wannan shine icon na crypto.com. Ita ma tana ɗaya daga cikin manyan exchanger na duniya wanda ake harkar cryptocurrency da su. So bayan wannan sai kuma wacce ake kira Mercuryo, ita ma tana biye mata baya kamar yadda kuke gani. Gashi nan ita ma, gashi nan ga sunanta nan, ga Icon ɗinta nan. To kun ga ita gashi na icon ɗinta ya fito. So kun ga ita ma muna da ita, shi isa ta rubuta mana open kamar yadda kuke gani gashi nan. So wannan shine icon na Mercuryo, wannan kenan. So sai kuma wannan na gaba wanda ake kira Neteller. Akwai Neteller da Skrill, su ma mutane na san da yawa sun san su. Ga Neteller nan ita ma kamar yadda kuke gani, ga icon ɗinta nan, kuma ga ta nan ita ma mutane suna amfani da ita sosai wajen yin harka ta cryptocurrency, musamman wajen yin arbitrage. So shi ma in kuka shiga ita ma Neteller, za ku iya shiga ku ga review mai mutane suke faɗa a kai. So yana taimakawa sosai wajen yin downloading ɗin application. Sai kuma Skrill, wacce duk kusan tafiyar su ɗaya da Neteller, wasu ma suna cewa kamfani ɗaya. So ita ma ga ta nan kamar yadda kuke gani, ga shi nan Skrill Pay and Spend Money Online. So ita ma ana amfani da ita sosai wajen yin ita wannan harka. So sai wallet ta gaba wacce ake kira EasyPay. Mutane da yawa sun san EasyPay ɗin nan, suna amfani da ita. Akwai EasyPay Ghana, akwai EasyPay Sal. So kun ga wannan gashi nan, wannan da na bara buɗewa EasyPay Ghana ce. So again kuma akwai EasyPay Sal, ita ma duk ana wannan da ita. Kun ganta nan a nan ƙasa, ita ma ga ta nan EasyPay Sal, send and money, send money Africa. So ita ma ga ta nan kamar yadda kuke gani, wacce ake yin P2P a biya 'yan South Africa, wato 'yan Ghana, ka biya ka sai USDT, ka biya kuɗin da CDC, wannan kuɗin Ghana, GHS kai. So ita ma ga ta nan kamar yadda kuke gani. Sai kuma wannan ta gaba, wato akwai wacce ake kira Paybis. Ita ma mutane sun santa sosai, ana kuma amfani da ita a wannan harka. So ita ma Paybis ga ta nan kamar da kuke gani, sannan kuma ga icon ɗinta nan kamar haka. Wannan shine icon ɗin Paybis. So ita ma babbar exchanger ce da ake yin amfani da ita wajen wannan harka. So sai kuma akwai wacce ake kira CEX, wato CEX kenan, CX wannan kenan. .io ko. So kun ganta nan cex.io, ita ma ga icon ɗinta nan, kuma ita ma ana harka sosai da ita wajen yin arbitrage trading. So ga ta nan ita ma kamar yadda kuke gani. So sai kuma wallet ta gaba wacce za mu yi magana a kai, akwai wata Dukascopy, wacce ita ma in mutum ya shiga za ku ga ba ita zai fara gani ba. Kamar yadda kuke gani, kun ga ga abubuwa nan da yawa da suka sako, akwai Exness, akwai waye, akwai waye. So wannan shine ainihin icon na Dukascopy. Gashi nan za ku gan shi mai alamar plus ɗin nan. To wannan ita ce Dukascopy. So bayan Dukascopy kuma muna da wacce ake kira Coinbase. Ita ma yanzu haka mutane suna yin wannan da ita sosai, kuma ba sabuwar wallet ba ce, don wannan CEX ɗin ma ita ce sabuwa, amma ita wannan Coinbase ba sabuwar wallet ba ce, ta daɗe. So wallet ce ta cryptocurrency wacce sun daɗe suna harkar crypto, kuma yanzu haka ita ma ana amfani da ita wajen yin siye da siyarwa domin yin arbitrage trading. So bayan ita wannan sai kuma wacce ake kira Gate.io. So Gate.io ita ma exchanger ce kamar irin su Binance. Ga ta nan ita ma ana harka da ita sosai wajen yin wannan harka. So ita ma ga icon ɗinta nan kamar yadda kuke gani. Wannan shine icon na Gate.io. Ga shi nan kamar yadda kuke gani. So in mutum ya shiga zai downloading, ga icon ɗinta nan, kuma in ma ta browser ka shiga za ka ga wannan shine icon ɗin nata. So sai kuma wacce ake kira KuCoin. Akwai wata wallet da ake kira KuCoin, ita ma kamar yadda kuke gani gashi nan, ita ma za ku ga in ka shiga za ku ga mutum bai ganta direct ba. So ita ma tana nan a nan gurin, bari mu nemo ta ku ganta. So ina KuCoin ɗin ta shiga ne? So.
To KuCoin dai gashi nan na yi searching ɗinta, yanzu ban ganta ba, kuma ita ma wallet ce wacce ake yin wannan harka da ita sosai. So kamar yadda dai kuke gani, gashi nan ban ganta ba a wannan jerin. So amma idan mutum ya yi wannan ɗinsa zai ganta. Bari ku ga yadda icon ɗinta yake. Kun ganta a nan gurin? So wannan ita ce KuCoin. Kun ga icon ɗinta. So duk lokacin da mutum ya shiga Play Store zai iya ganin wannan icon ɗin. Duk da dai ni ban gani ba, to wannan ita ce KuCoin. So sai kuma wallet wacce na manta ma ban faɗe ta ba, kuma ya kamata a sa ta tun a farko farko, wato Trust Wallet, wacce mutane da yawa sun santa wajen ajiye coins. Kuma wannan wallet ce wacce duk wani coins komai ƙanƙantarsa, in dai har an yi wannan ɗinsa, to za ku same shi a wannan wallet ta Trust Wallet, wacce tana da coins da yawa da yawa sosai, wanda in dai kana neman coins, in ka shiga ita Trust Wallet, insha Allahu za ka same shi. So wannan kenan. Sai kuma wacce ake kira OKX. So ita ma OKX tana nan kamar yadda kuke gani. Bari mu shiga mu sa sunanta ita ma. So gashi nan ita ma ita ce wannan, ga ta nan OKX ɗin nan. So ita ma wallet ce wacce ake wannan harka da ita sosai. Ita ma ga ta nan kamar yadda kuke gani, wannan shine icon ɗinta. So again kuma akwai Hotbit. Ita ma Hotbit wallet ce wacce ana samun coins ƙanana ƙanana, kuma za ka iya samun sauƙi sosai wajen siyan coins a cikinta. Don haka ita ma mutum ya kamata a ce yana da ita, musamman wajen yin harkar masu siyan coins su bar shi ɗin nan. So wannan wallet tana taimakawa sosai da za ka siya coins, za ka samu coins masu sauƙi da yawa, wanda direct za ka siya USDT, ka tura USDT, ka sayi duk coins ɗin da kake so, kuma za su siyar ma da shi. Sannan za ka iya barinsa a ciki, duk lokacin da ya yi daraja za ka iya siyar da abinka. So sai kuma wacce ake kira TransferWise, wato Wise. So ita ma gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan shine icon ɗinta. So ita ma mutane da yawa na san sun san ta sabida ana wannan da ita sosai. So wannan shine icon ɗin TransferWise kamar yadda kuke gani. So sai kuma CoinGecko, akwai wacce ake kira, tana ina ne? So sai kuma wannan wallet da ake kira CoinGecko, ita kuma wallet ce wacce in ka shiga za ka ga status na coins, wato duk wani coins da kake so ka ga wani information ɗinsa. So ita ma wannan wallet ɗin za ta taimaka ma musamman waɗanda suke siyan coins ƙanana ƙanana. Kafin ka sai coins, in kana da wannan wallet za ka iya shiga ka ga price ɗinsa, ka ga contract address ɗinsa, ka ga market value ɗinsa, market cap ɗinsa, komai da komai na coins duk in ka shiga za ka same shi a ita wannan wallet da ake kira CoinGecko. So sai kuma wallet ta gaba. Sai kuma wallet ta gaba wacce exchanger ce, ana harkar forex da ita, ko in ce ma forex broker ne. Sannan kuma ita ma ana harkar arbitrage, wato Deriv ɗin nan. Ita ma mutane da yawa na san sun san Deriv ɗin nan, wato binary kenan. So su ma in ka shiga za ka ga icon ɗin gasu nan da yawa. So wannan shine ainihin icon ɗin nasu. So ga su nan za ku gansu da yawa, Deriv X, Deriv waye. So wannan ɗin nan shine ainihin icon ɗin ita wannan wallet, wato Deriv, wacce mutane da yawa suka fi sanin sa da binary. So again akwai kuma Exness, wacce ita ma forex broker ne, kuma ita ma ana yin wannan harka da ita. So ita ma ga icon ɗinta nan kamar yadda kuke gani. Za ku ga duk lokacin da mutum ya shiga zai yi downloading ɗin wani application haka ko wata wallet, za ku ga suna ɗan yawan sako mai. So wannan ita ce Exness. So sai kuma wallet da muke da su waɗanda ƙanana ƙanana ne, da an yi amfani da su sosai, yanzu kuma sabida ba sa yin P2P da sauransu, Mutane ba sa amfani da su sosai, amma dai still in mutum yana da su za su taimaka mai. Sabida wani lokacin in baka da wallet amfaninta zai taso. So kamar irin waɗannan wallet su kuma su ne kamar su Luno, wanda na san da yawa waɗanda suka daɗe suna harkar crypto sun san Luno. So ga Luno nan. Sannan bayan Luno muna da wata da ake kira Bundle. Ita ma Bundle ga icon ɗinta nan kamar yadda kuke gani. So irinsu akwai su Roqqu su ma. Akwai wacce ake kira Roqqu ko? Ok, ba wannan ba, tana ina ne Roqqu? So ga Roqqu wallet, ita ma mutane sun yi amfani da ita sosai, ko in ce ma suna yi, wanda su dai ba sa P2P, amma kuma za ka iya sa kuɗinka ta wata wallet da ake kira Rabin ɗin nan. Wannan kenan. So in kana da Roqqu ya kamata kuma a ce kana da ita ma wannan wacce da ita ce za ka rinƙa sa kuɗi a ciki kuma sannan kana cirewa. Akwai su Busha, ita ma ga icon ɗinta nan. Sannan akwai su Quidax. Na san mutane wasu duk sun san waɗannan wallet ɗin. Kun ganta nan? Na san da yawa mutane duk sun san waɗannan wallet ɗin. To wallet ne da suke taimakawa mutum sosai wajen yin harka ta cryptocurrency da kuma harka arbitrage da mutane suke yi sosai. So sai kuma wallet waɗanda suke na financial ne, wanda idan mutum zai wannan harka ya kamata a ce ya mallake su, wanda su ma suna taimakawa sosai, kamar su Kuda Bank. So Kuda Bank shi ma idan mutum zai wannan harka ya kamata a ce yana da account da Kuda Bank, sabida wajen yin P2P da sauran wani transaction na banki wanda mutum zai samu sauƙi sosai, sannan zai samu security wajen yin wannan harka in yana amfani da wannan Kuda Bank. Kuda Bank yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata a ce mutum ya mallaka wajen yin harka ta arbitrage trading da kuma harkar cryptocurrency. So bayan irin su Kuda akwai kuma GoMoney, wanda mutane wasu suma sun san GoMoney wallet ce wacce suke ba da virtual card, kuma virtual card ana amfani da shi wajen yin wannan harka ta arbitrage trading. So bayan GoMoney akwai Chipper Cash. Akwai Chipper Cash, ita ma wallet ce kamar yadda kuke gani gashi nan, su ma suna ba da virtual card. Sai kuma PYYPL, wacce na san mutane da yawa yanzu suna da ita kuma suna amfani da ita, wanda su ma suna ba da virtual card wanda yake na dala ne. Za ka iya depositing ɗin dala a ciki, sannan kuma daga nan za ka iya tura shi inda kake so ka sayi wani cryptocurrency. So waɗannan kenan waɗanda muka ce bari mu ɗan yi wa mutane bayani a kansu. Kuma wannan wallet da na yi bayani a kansu ba wai su kaɗai ne wallet da ake yin harkar cryptocurrency ba ko kuma harkar arbitrage trading, suna da yawa sosai. So don haka wanda yake da wata wallet ya ga ban yi bayanin ta ba a nan, so kar ya damu, ita ma ya ci gaba da amfani da ita. Sannan kuma wanda bai san wata ba a nan, so zai iya gwadawa kafin ya yi downloading ɗinta. In ya shiga zai iya shiga ya ga review da ake a kai. So in ya ga ta yi mai sai ya yi downloading, sai ya installing ɗinta, sai ya yi amfani da ita kamar yadda mutane suke amfani da su. Sannan kuma wasu daga cikin wallet ɗin nan idan mutum yana buƙata zai iya tuntuɓar mu sai mu mai bayani a kai. In kuma link mutum yake buƙata na referral za mu iya bashi. Sannan kuma waɗanda muka ga ya kamata a ce mun ajiye link ɗinsu, za mu iya ajiyewa link a comment da description na wannan bidiyo. So duk wallet ɗin da mutum yake da sha'awar zai shiga ya yi installing ɗinta, sai ya shiga direct ta cikin link ɗin ya installing ɗinsu. So kar bidiyon ya yi tsayi sosai, bari mu dakata a nan gurin. Idan akwai tambaya da mutum yake da ita zai iya mana tambaya a comment, insha Allah za mu ba shi amsa. Sannan kuma muna roƙon ku idan mutum sabo ne a wannan channel tamu ya daure ya mana subscribing, sannan ya mana like na wannan bidiyo, sannan ya yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. Mun gode.